Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Sabon shugaban Chadi, Janar Muhammad Idris Deby, ya ziyarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadarsa da ke Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Janar Muhammad Deby shi ne yake jan ragamar ƙasar tun bayan mutuwar mahaifinsa a watan da ya gabata. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya tarbe shi kafin su shiga yin wani taron sirri. Kawo yanzu dai babu wani bayani akan abin da taron nasu zai mayar da hankali a kai. Gabanin rasuwar mahaifin nasa, Najeriya da Chadi sun kulla alaƙa wajen yaƙi da ta'addanci. Marigayi Idris Deby ya mutu ne a sakamakon raunin da ya samu a wata fafatawa da 'yan tawaye a watan Afrilu. To dangane da wannan batu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ƙasarsa, wato Najeriya, za ta tallafa wajen daidaita ƙasar Chadi da kuma tabbatar da komawarta a kan tsarin mulki. Shugaban ya bayyana haka ne a fadarsa da ke Abuja a sa'ilin da yake karɓar bakuncin shugaba Muhammad Idris Deby. A cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Najeriya ta san irin rawar da Chadi take takawa wajen taimaka mata a yaƙi da ta'addanci, kuma muna godiya, sannan za mu ci gaba da wannan alaƙa. Shugaba Buhari ya kuma bayyana mahaifin sabon shugaban Chadin, wato Malam Idris Deby, Janar Idris Deby Itno, a matsayin abokinsa kuma abokin Najeriya, kuma Chadi ta ba da ƙaimi wajen kare Najeriya. Don haka kada ƙasar ta yi ƙasa a gwiwa wajen neman taimakon Najeriya. A jawabinsa, Janar Muhammad Idris Deby ya gode wa Najeriya bisa irin haɗin kan da aka nuna masa tun bayan mutuwar mahaifinsa kuma tsohon shugaban ƙasar Chadi. A nan kuma, hukumar ICPC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ta ayyana Gimba Kumo, ɗaya daga cikin sirikan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a matsayin wanda take neman ruwa a jallo bisa zarginsa da almundahanar dala miliyan 65 na kuɗaɗen samar da gidaje ga ma'aikata. A shekarar 2016 ne Kumo, tsohon daraktan gudanarwa a bankin Federal Mortgage, ya auri 'ya ga shugaba Muhammadu Buhari a Daura da ke jihar Katsina. A cikin wani jadawali da hukumar ta fitar, ICPC ta bayyana Kumo tare da Terry Rufus da Bola Ogunshola a matsayin waɗanda take neman ruwa a jallo saboda zargin tafka almundahana. A cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun kakakin hukumar ta EFCC Azuka Ogugua, wato ICPC ta buƙaci jama'a da su gabatar mata da duk wasu bayanai da za su taimaka mata wajen gano inda waɗannan mutane suka shiga. Duk wanda yake da wani bayani akan inda mutanen suke yana iya ba da rahoto ga shalkwatar ICPC da ke Abuja ko ofishinta na jihohi ko kuma ofishin 'yan sanda mafi kusa, kamar yadda aka sanarwa ta wallafa. To dangane da wannan batu, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC Abdulrashid Bawa ya ce kawo yanzu hukumar ta yi nasarar kwato dala miliyan 153 daga hannun tsohuwar ministar kula da albarkatun man fetur ta ƙasar nan Diezani Alison Madueke. Shugaban na EFCC ya yi ƙarin bayani a cikin mujallar da hukumar ke wallafawa a watan Afrilu, da ya ƙara da cewa sun kuma ƙwace wasu gidaje daga hannun tsohuwar ministar kuɗin da darajarsu tsohuwar ministan man da darajarsu ta kai dala miliyan 80. Bawa ya kuma ce akwai wasu shari'o'in da ke gudana yanzu haka akan laifuffukan yin almundahanar makudan kuɗaɗe a Najeriya, ciki kuwa har da batun cin hanci da rashawa kimanin na dala miliyan 115 akan sha'anin zaɓe. A tun cikin watan Fabrairun da ya gabata hukumar ta EFCC a ƙarƙashin tsohon shugabanta Ibrahim Magu ke neman hukumomin Burtaniya, inda a can ma take fuskantar shari'a, da su miƙo mata Mrs. Diezani domin ta fuskanci shari'a akan tuhumar wawushe akalla dala biliyan 2.5 daga baitulmalin gwamnatin Najeriya. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa fursunoni 123 afuwa albarkacin idin ƙaramar sallah. Gwamnan, wanda ya jagoranci sakin fursunonin a gidan yari na Goron Dutse a Alhamis ɗin nan, ya ce an zaɓi waɗanda aka yi wa afuwan ne bisa irin girman laifinsu da kuma alamun sauya hali da suka nuna. Ganduje ya ce ya kai ziyarar ce domin ya nuna wa fursunonin cewa gwamnatin Kano ta san da zamansu, sannan kuma tana kallon su a matsayin 'ya'yan jihar.
Gwamnan ya shawarce su da su sauya hali domin komawa cikin al'umma, sa'an nan su yi wa ƙasa addu'ar zaman lafiya. Bugu da ƙari, Gwamna Ganduje ya baiwa kowanne daga cikin fursunonin ₦5,000 domin su yi kuɗin mota zuwa gidajensu. Hukumar yaƙi da masu safarar mutane ta Najeriya NAPTIP ta ce ta ceto mutane 52 a jihohin Kano da Jigawa da Katsina da ke shiyar arewacin Najeriya waɗanda aka yi yunƙurin yin safararsu. Haka zalika ta kama mutum huɗu da ake zargi da aikata laifi a yayin da suke kan hanyarsu ta zuwa Libya, sannan su ƙarasa Turai daga jihohin Imo da Delta da Edo da Ondo da kuma Ogun. Daga cikin mutane 52, 48 mata ne da kuma maza huɗu, dukkaninsu 'yan shekaru 16 zuwa 34. Shugaban hukumar ta Kano Abdullahi Babale ya ce za su tabbatar sun tsaurara sanya idanu domin ci gaba da kama masu safarar mutane a shiyar arewacin Najeriya. Wani kamfanin nazarin haɗura a Najeriya ya yi kiyasin cewa an biya kuɗin da suka kai kimanin dalar Amurka miliyan 18, kwatankwacin fiye da naira biliyan 7, domin karɓar fansar mutanen da aka sace a ƙasar nan a cikin shekaru 10 da suka gabata. Wasu dai na ganin adadin kuɗin na iya zarta haka idan aka yi la'akari da yadda matsalar ke daɗa haɓaka da kuma yawan mutanen da ake sacewa ana neman a biya maƙudan kuɗaɗen fansa kafin a sake su. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ta musanta rahotannin da ke cewa ƙungiyar Boko Haram ta yi wa al'ummomin jihohin Borno da Yobe rabon kayayyaki a matsayin barka da sallah. Ana zargin ƙungiyar da rarraba kayan abinci da kuɗi ga mazauna jihohin a wani yunƙuri na janyo su ga yadda da ayyukanta. Rundunar sojin ta ce ta kammala bincike kuma ta gano cewa farfaganda ce kawai ake yadawa. Tawagarmu ta ƙwararru ta yi nazari akan hotunan da aka wallafa kuma ta gano cewa haɗawa aka yi domin yaɗa farfaganda, kamar yadda aka shaida a cikin wata sanarwa. Najeriya dai na ci gaba da fama da matsalolin tsaro sanadin hare-hare da yawan garkuwa da mutane da 'yan Boko Haram ke yi. Najeriya na fuskantar matsalar hauhawar farashin siminti, lamarin da masu lura da al'amuran yau da kullum suka ce yana haifar da tarnaƙi ga fannin masu gine-gine a ƙasar nan, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito. A watan da ya gabata, 'yan majalisar dokokin Najeriya suka ce mamaye harkar sayar da siminti da wasu kamfanoni uku suka yi na ci gaba da haddasa tashin farashinsa, wato mahaɗin na gine-gine. A cewar su hakan yana haifar da tarnaƙi ga ƙoƙarin da ake yi na farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan wacce ta fi kowace ƙasa arziki a nahiyar Afirka. Kashi 3 na adadin mutanen da suka isa yin aiki a Najeriya ba su da abin yi, kuma ƙasar ta farfaɗo daga komaɗar tattalin arziki ne biyo bayan na biyu cikin shekaru 4 a bara. A nan kuma kwamitin shugaban ƙasa mai yaƙi da annobar corona ya sanar da sake kafa dokar corona da za ta shafi wasu ɓangarori na rayuwar jama'a da zimmar daƙile yaɗuwar cutar. Daga ranar Talatan nan an rufe gidajen rawa da wuraren motsa jiki da makamantansu a dukkanin faɗin jihohin tarayyar ƙasar nan saboda fargabar sake bazuwar cutar, a lokacin da ake ganin hakan na faruwa a wasu ƙasashen duniya. Mahukunta a ƙasar nan sun jaddada matakan kariya, ciki kuwa da na hana zirga-zirga daga ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 4 na asubahi. Sun kuma nanata matakin hana tarukan mutane fiye da 50. Sannan a wuraren ibada dole ne rabin mutanen da wuri yake ci ne kawai aka yarda su shiga domin yin ibada. To a nan shirin namu zai taka birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To madalla, barkamu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafinmu na sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku.
Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da bayanai. Sai mun ji daga gare ku. Kamfanin Darul Mushaf na ɗaya daga cikin kamfanonin buga Alkur'ani mai girma a nahiyar Afirka. Kamfanin dai na ɗaya daga cikin gine-gine mafiya girma a birnin Khartoum na ƙasar Sudan. A shekarar 1994 ne aka buɗe gidauniyar kafa kamfanin Darul Mushaf, kuma ta samu tallafi daga ɓangarori da dama a ciki da wajen ƙasar ta Sudan. Kamfanin ya samu kafuwa a shekarar 2001 da burin samun lada ta hanyar samar da Alkur'ani ga miliyoyin musulmi 'yan Afirka da ke fama da talauci a ƙarƙashin International University of Africa ko Jami'atul Afriqiyyal Alamiya. Kamfanin Darul Musaf na buga Alkur'ani aƙalla 100,000 a kowane wata. A nan kuma kamfanonin jiragen sama guda uku na Amurka da kuma kamfanin British Airways na ƙasar Birtaniya sun soke yin tafiye-tafiye zuwa Isra'ila saboda rikicin da ke faruwa a yankin. American Airlines, United Airlines da kuma Delta Airlines dukkaninsu sun soke zirga-zirga zuwa birnin Tel Aviv. A wata sanarwa da ya fitar, British Airways ya ce tsoron lafiya da kwanciyar hankalin abokan aikinmu da masu ma'amala da mu su ne abubuwan da suka fi muhimmanci, kuma za mu ci gaba da bibiyar halin da ake ciki sau da ƙafa. Kamfanin jirgin sama na EasyJet na Birtaniya ya ce bai yanke shawarar soke jigila zuwa Tel Aviv zuwa wannan lokaci ba. Tabbas za mu ci gaba da sanya idanu akan halin da ake ciki, a cewar mai magana da yawun kamfanin na EasyJet. To yanzu kuma sai ƙetare, inda dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Mali suka yi Allah wadai akan yadda wasu da ake zargin masu ikirarin jihadi ne suka riƙa guntulewa fararen hula hannuwa a yankin Gawo da ke yankin arewaci da gabashin ƙasar, ko kuma arewa maso gabashin ƙasar. Kimanin fararen hula uku ne suka tsinci kawunansu a cikin wannan yanayi, inda aka yanke musu hannaye da kafafuwa a ranar 2 ga watan Mayun da muke ciki, bayan da masu ikirarin jihadin suka kama su. Shugaban dakarun wanzar da zaman lafiya ta MINUSMA, Elgassin Wen, ya ce, "Na yi tir da Allah wadai na wannan mummunar ɗabi'a, wannan zalunci da waɗannan ƙungiyoyi suka aikata ya keta haƙƙoƙin bil'adama har da ikon da mutum ke da shi na fuskantar shari'a a gaban kotu." A cewa MINUSMA, wannan lamarin na ƙara bayyana irin yanayin da aka shiga a lokacin rikicin da aka yi a cikin shekarar 2012, sa'ilin da 'yan tawayen Tuareg da masu ikirarin jihadi suka mamaye yankin bayan wani juyin mulkin da aka yi. Shugaba Joe Biden na Amurka ya sanya hannu akan dokar shugaban ƙasa da za ta hana masu yin kutse ta intanet samun damar yin hakan bayan kutsen da suka yi wa babban kamfanin mai na ƙasar a ranar Juma'ar da ta gabata. Sabon tsarin zai sa a sanya wata fasaha mai wuyar sha'ani a cibiyoyin gwamnati da wuraren kasuwanci, waɗanda da zarar an yi ƙoƙarin yin kutsen hukumomin za su san da hakan domin ɗaukar mataki. Kutsen da aka yi wa kamfanin Colonial Pipeline da ke baiwa al'ummar ƙasar sama da miliyan wato lita miliyan 5 ta man fetur ya janyo babbar illa, sa'an nan kamfanin ya ƙi yarda ya biya kuɗin fansar da masu kutsen suka buƙata. Wakilin kafar yaɗa labarai ta BBC ya ce ana ganin dogayen layukan ababen hawa a gidajen mai, a yayin da wasu ma suka ƙara farashin man. Mutanen sun ruɗe saboda halin da aka shiga, kuma wannan shine kutse mafi girma da aka yi wa fannin makamashi na Amurka. A yanzu dai kamfanin ya ja ɗamarar samar da tsauraran matakai domin baiwa na'urorinsa kariya da shirin gayyato ƙwararru a mako mai zuwa domin tattauna batun. Daga fagen wasanni kuma, mahaifiyar ɗan wasan nan Cristiano Ronaldo, Mrs. Doris Aveiro, na son ɗanta ya koma murza leda a Lisbon, inda ɗan wasan mai shekaru 36 ko Kuma idan ɗan wasan mai shekaru 36 ya bar ƙungiyar Juventus a lokacin bazara. A cewar jaridar The Guardian, ƙungiyar Tottenham na fatan za ta gamsar da ɗan wasan tsakiya na Denmark mai shekaru 24, Joachim Andersen, wanda aka baiwa ƙungiyar Fulham shi aro, da ya shiga ƙungiyar domin fafatawa da babbar kishiyarsu wato Arsenal, a cewar jaridar Team Talk. Tsohon ɗan wasan tsakiya na Xavi ya rattaba hannu akan wato tsohon ɗan wasan tsakiyar nan Xavi ya rattaba hannu akan sabon kwantiragi domin ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Qatar wato Al Sadd har zuwa shekarar 2023. Hakan dai abin kunya ne ga shugaban Barcelona Joan Laporta, wanda ke neman hanyar maye gurbin mai horas da 'yan wasa na yanzu Ronald Koeman, a cewar jaridar The Mail. Wolves mai tsaron ragar ƙungiyar Portugal Rui Patricio mai shekaru 33, wanda shekara ɗaya ta rage masa ya kammala kwantiraginsa da Molineux, ta yiwu sabon manajan Roma Jose Mourinho ya ɗauke shi, a cewar jaridar Calcio Mercato ta ƙasar Italiya. Ta nan kuma za a gudanar da wasan ƙarshe na gasar Champions League a tsakanin Chelsea da Manchester City a ƙasar Portugal, inda 'yan ƙwallo 6,000 daga kowace ƙungiya za su halarci wasan. Wasan da za a fafata a ranar 29 ga watan Mayu an mayar da shi birnin Porto ne na ƙasar Portugal daga ƙasar Turkiyya sakamakon kullen corona. Filin wasa na Porto yana iya ɗaukar mutum 50,000 har da 33. Na Portugal na cikin ƙasashen da Ingila ta ƙyale 'yan ƙasar ta su je, domin haka 'yan ƙwallo da magoya bayansu za su iya zuwa ba tare da an killace su ba idan suka koma gida. Turkiya kuma na cikin ƙasashen da Birtaniya ta dakatar da 'yan ƙasarta daga zuwa. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ba mu alkhairi, barkanmu da ƙaramar sallah.